Hukumar Kiyaye Afkuwar Haɗurra ta Road Safety a Najeriya ta bayyana cewa yawan rasa rayuka da jami'anta ke yi ya sa tana neman damar a ba su ikon riƙe makamai a bakin aiki. Yayin da yake tattaunawa da Premium Times, shugaban hukumar ta ƙasa Shehu Muhammad ya ce, tun bayan kafa hukumar aƙalla jami'anta sama da 200 ne suka rasa rayukansu sakamakon buge su da gangan da masu ababen hawa ke yi. Ya ƙara da cewa abin takaici ne yadda ake gaza hukunta waɗanda suke aikata irin wannan laifi. A yanzu haka dai akwai ƙuduri a gaban Majalisar Tarayya ta Najeriya wanda ke buƙatar a yi kwaskwarima ga dokar hukumar ta shekarar 2007, tare da sahalewar jami'anta riƙe makamai a bakin aiki.